To, farko sunana Ali Baba Muhammad a gama lafiya Fage. Ni ne mai ba gwamna shawara kan harkokin addinai kuma na Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To, wane ne wanda guda daga ciki wanda ya bari?
Sanatan Kano ta Tsakiya, wato Malam Ibrahim Shekarau.
Ok, to gaskiya ne. Malam Ibrahim Shekarau babban jigo ne a jihar Kano, kuma mutum ne mai daraja, mai karamci, mai mutunci. Kuma duk wanda yake tare da shi a jam'iyya zai ji daɗi, zai alfahari da cewa yana tare da mutumin kirki. Sai dai fitarsa tana ba mu mamaki, kuma siyasarsa irin wannan takan ba mu mamaki. Domin Malam Ibrahim Shekarau ya kai yanzu matsayin dattijan da zai iya dogara ga Allah akan dukkan matsayi. Farko, duk al'amuransa za ka duba a siyasa, ya fi mai da hankali kamar addininsa siyasarsa, kuma ya fi mai da hankali siyasa, yana dogara ga Allah ne, kuma magana yake addini ya fi yawa. So amma wani lokacin sai ya manta da ƙaddara, ita ba a gudun ƙaddara. Duk inda ka gudu ka tafi wurin ƙaddara, sai ta bi ka kuma sai ta same ka. Lokacin da ya zama gwamna, shi kansa ya san ƙaddara ce ta kawo shi, domin a lokacin ba shi da kowane irin gata kuma ba shi da komai a ƙasa, amma Allah ya nuna masa ikonsa ya mai da shi gwamna har sau biyu. Wanda ya kara da shi kuma yana da gata cikakke, ƙarfin gata, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Lokacin shugaban ƙasa na lokacin Obasanjo, a aljihun Kwankwaso yake, kuma Kwankwaso shine gwamnan jihar Kano. Duk wani activities na zaɓe yana hannunsu, na ƙasa da na jiha, INEC ta ƙasa, abubuwa na jiha da komai, da jami'an tsaro da komai, duk suna hannunsu. Shekarau ba da komai, amma Allah ya nuna ikonsa sai da ya kayar da dukkan wannan tawagar da ƙarfin, ya ɗora Shekarau ya zama gwamna, kuma ya zama har sau biyu. Kaga wanda ya ga wannan ayar, ai ya kamata ya riƙa dogara ga Allah, yana tsayawa wuri ɗaya cak, domin ƙaddaran nan in tana kansa zai samu. Ƙur'ani yana cewa wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba. Dukkan ɗan adam yana da littafi na rayuwarsa, abin da zai fara yi da wanda har ya kai ƙarshe na ƙarshe. Saboda haka duk abin da kaga kayi a littafin ka yake, wanda kuma baka yi ba dama can ba a rubuta ma za ka yi ba, kuma baka da hikimar da za ka iya kawo abin da Allah bai kawo ma ba, kuma maƙiyinka ko wani ba zai iya goge abin da Allah ya rubuta maka ba. Amma wannan abubuwan yana ban mamaki. Malam Ibrahim Shekarau, farko akwai lokacin da Kwankwaso ya taso daga jam'iyyar PDP ya dawo jam'iyyar APC. A wannan ya fice ya koma jam'iyyar PDP. Da Kwankwaso ya koma jam'iyyar PDP, sai ya sake barinta ya dawo jam'iyyar kuma APC. Kuma yanzu jam'iyyar APC kuma ya samu irin kamar abin da yake ganin kamar ba zai samu kujerar da yake nema ba. Yanzu ya je kuma ya haɗe da Kwankwaso. Kuma ba ɗan siyasar da suka yi gwagwarmaya wanda kamar ta ƙiyayya ma, mai zafin ƙiyayya da yi wa juna abubuwa iri-iri kamar yadda suka yi da Kwankwaso. Amma yau Malam Ibrahim Shekarau ya tafi ƙarƙashin Kwankwaso, domin jam'iyyar nan ko ka ƙi ko ka so ta Kwankwaso ce. Shi ya kawo Abassa, shi ya kawo ta. Dole in ka tafi ka zama ƙarƙashin Kwankwaso, Kwankwaso kuma ya zama cewar shi ne mai gidanka. Wayannan mutane da kike faɗan sun gudu, duk da su da Malam Ibrahim Shekarau ɗin, da su waɗanda duk yau suka koma wurin Kwankwaso, da su gaba ɗaya, da kuma abokan Kwankwasa gaba ɗaya wanda shi ma suka baro su gaba ɗaya suka zo muka haɗu da su. Amma dubi yadda aka yi siyasar kare jini biri jini, ba su tare komai ba. Kuma lokacin Kwankwason duk an bashi, an yoye masa duka. Amma dubi yadda zaɓen 2019 yadda ya kasance. Shin wa'annan sun kare wani abu? Banda ƙaddarar Allah ta sake mai da Ganduje kan kujera, da ba shi ba ne a kai.
To, kana ganin haka za ku ci jihar Kano ko Ali Baba a gama lafiya Fage?
Ya ina muke magana kaddara, Hajiya Salamatu, ina ganin za mu ci Kano. Duk abin da ya kama, ai ba wannan yuyar taron ba ne ko rashin sa ya kawo mu ba. A'a, ai kaddara ce. In Allah ce ke gwamna ce Hajiya Salamatu, wallahi ina tabbatar muke a wannan karan 2023, in Allah ya je Salamatu Sabo kin zuwa ita ce gwamnan Kano, sai nake ga siyasar Kano ta canza. Ai ba ai
Ai musu da hankali za ka yi, Ali Baba, ko kuma za ka gaya musu?
A'a, ai ba duk an saba ganin wannan. Ai duk lokacin da za a yi zaɓe, Ai in kina neman ciwo, kina neman ciwo wanda yake cutar da jam'iyya a duk lokaci, wato ɗan takara ne. Ɗan takara ne shi kaɗai zai zo, idan buƙatarsa bata biya ba zai fita, ko yaransa sun yadda ko ba su yadda ba. Sai a ɗauka kamar duka. Yanzu mutane nawa ne suka fita? Kin ga duka fa inda ake duk ruɗin nan, Malam Ibrahim Shekarau bai har yanzu ma ban ji ya fita ba. Kin ga Malam Ibrahim Shekarau mu ɗauka har da shi, Kabiru Runo, Kawu Sumaila, Ali Makoda, a fa wanda aka sani, sai Jobe, sai wannan su kenan fa. Wayannan ƙwaya biyar ko shida su ne fa kacal suka yi bar jam'iyyar nan. To Salamatu, da mutanen da suka bar jam'iyyar nan su biyar da wayanda suke ciki ba su tafi ba, wanne ne suka fi yawa? Me yasa ba za a riƙa magana wanda suka zauna ba, sai kawai wanda mutum ya fita don biyan bukatarsa ya tafi wata jam'iyya don kawai biya bukatarsa, a riƙa magana wasu? Kuma wasu wannan ne za su iya canzawa. An gaya miki cewa gudu gani suke ba za su samu takara ba. Dukkan takara ne da duk wanda aka ba biyan bukatarsa aka ba shi takara, wallahi ba inda zai tsallaka su mutu.